الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله دونا سافيا تا الخميس 28 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 17 ga watan tara miladiya 2020. Muna cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, wannan littafi na Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi mai suna Maramun Nuqabi fi Tahsil Ruhul Adabi, wato abun buri babba mai girma a cikin asalantar da littafin Ruhul Adabi, wato abubuwan da Shehul Islam ya tattauna da mu a cikin littafin, shi mai sharhin ya mayar da mu cikin asalin maganar Shehul Islami, yadda Shehul Islami ya ɗauko maganar a cikin Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daman tikewa kan hadisin manzon Allah ne gurin tikewa kuma zuwa ga Alƙur'ani maganar Allah. To har yanzu muna cikin wannan baiti na 83. Cikin wannan baiti, a baiti ɗaya muke ta yin nutso a cikin waɗannan kwanaki ko muke satuttuka a baiti ɗaya, saboda ayoyin Alƙur'ani da suke magana akan waɗannan nukuɗoɗi guda uku. A cikin baitin Maulana Shehul Islam ya ce maka lazim kiyamal laili jawi ma'ida akalar halal sirfi aidan udda, ka lazimci qiyamul laili. To kamar yadda muke ta bayani, ayoyi da yawa da hadisan manzo Allah da yawa sun zo akan qiyamul laili. Jawi ma'ida, karanta abincin rayuwa, takaita abinci ga bawan Allah. Hadisai da ayoyin Alƙur'ani sun zo da yawa. Muna kan wannan nukuda ta ƙarshe a wannan baiti, cin halal tsantsa, kuma ayoyi da yawa sun zo akan cin tsantsar halal da hadisan manzon Allah. Ya ishe mu dai a cikin karatun da ya gabata na shekaran jiya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin nan na Imam Tirmidhi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato duk mutumin da ya ci halal yayi aiki da sunnar Manzon Allah, kuma mutane suka kuɓuta daga sharrace-sharracen shi mutum din, to wannan mutum dan aljanna ne. Sahabbai sai suke tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, to ai wannan cin halal da aiki da sunnar ka da kuma mutum ya zama ba mai sharri ga mutane ba, ai wannan abu mai yawa ne a cikin al'ummarka, ai kowa ma kenan dan aljanna ne. Sai manzo Allah ya ce a a wa sayakunu fi qurunin ba'di, wani abu zai zo a nan baya na cin haram din. Kaga a nan ilimi ne na manzon Allah, ya san al'ummarsa take da bai, ya san farkon al'ummarsa, ya san tsakiyar al'ummarsa, ya san ƙarshen al'ummarsa. Ƙarshen al'ummarsa ko mu ne mutanen ƙarshen al'ummarsa. Kaga a nan ilimi ne na gaibobi da Allah ya sanar da manzon Allah. Wannan hadisi ne na Imam Tirmidhi. Kuma kada a manta a cikin karatu da ya gabata cewa shi mai littafin ya ce ita asalin halal, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ta, kuma ya bayyana abin da yake ake kira shubuhat, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin nan nasa ingantaccen hadisi cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram karra'i yar'a hawla al-ima yushiku ay yarfa fihi. Wannan hadisi mun fassara shi a karatu da ya gabata. To manzo Allah yayi wannan bayani. Sannan a karatu wanda ya gabata mun yi bayani cewa to idan aka ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce, to idan al'amari ya zo da rikici ina za a koma? Allah ta yi farduhu ila Allah war rasul wa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul. Wato idan al'umma sun yi ja'in ja ko sun shiga cikin shubha ko wata mushakala, A cikin rayuwarsu ta addini da ma dukkan rayuwa, domin duk rayuwa gaba ɗaya Allah ake dubawa. Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wato komai ga Allah ake komawa. To idan an shiga cikin rikici a addini, sai Allah ya ce a mai da abin zuwa ga Allah da manzan Allah. Sai ya ce wa ulil amri, da ma'abota al'amari, wato ma'abota al'amari malamai. Yanzu duk abin da ya taso a harkar addini, malamai ake komawa, domin su suka fahimci maganar Allah, su suka fahimci maganar manzan Allah. Domin zama maganar ta malamai saboda yanayi na zamani, domin baya halatta a ba da fatawa har sai an san me fatawar, mecece amsar fatawa, kuma wa za a baiwa fatawar, sai an san haka. Ba wai kai abu za a ɗauka sai ai abu kaza haramun ba ne, ai abu kaza haramun ne, ga Qur'ani ya faɗa, ga kai kaga zallar ayar Qur'ani mai malamai suka faɗa a kanta, kaga zahirin hadisi mai malamai suka faɗa a kai. Ba a zama wato malinta, malami ya zama ya ɗora wa kansa ba da fatawa har sai ya san me ake tambaya a kansa, kuma waye yake tambaya din, shi wanda za a ba fatawa din me halinsa, ko ku a ina yake, ko ku a kan me za a ba da fatawa din, ko a wani zamani ne za a ba da fatawa din, ko ku shi wanda za ka ba fatawa din wani hali ya tsinci kansa a ciki. Halin da cin halal ɗin da za ka baiwa fatawar wanda ya tara biliyoyin kuɗi da wanda ya shiga cikin daji, cikin kunci, cikin wahala zai mutu, ba iri ɗaya ba ce, ba iri ɗaya ba ce. Shi za ka ga a hadisan manzo Allah suna nuna mana haka. Wani gurin sai ya ce afadul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha, wani gurin sai ka ce afadul a'mali an wato afadul a'mali, sai faɗi wani abu kaza ba irin wancan ba. Ko fiyayyen mutane, wato khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. To irin wannan duk zaka ga manzo Allah yana ba da irin wannan hadisai, can a ce me kaza ne ya fi kowa, can a ce me kaza ne ya fi kowa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana duban irin wannan amsa ce ga waye ya tambaye shi, a ina yake, a wani lokaci yake, a wani zamani yake. To haka fatawa take. Saboda haka sai an fahimci halin da ake kai a ciki. To shi sa malam ya kawo a nan, ya ce asalin dai halal, su malamai masana sun ce asalin halal, wato kamar yadda aka lissafo su, mecece asalin halal? Ce nuna abin da yake asali a halal. Asali a halal kamar su a ruwa, wato dabbobin ruwa an kama su, ya zama ba na kowa ba ne shi kaga ya kamo, to na ana masa wato fassara da ɗanɗan halal. Sannan farautar doron ƙasa, sannan kasuwanci na gaskiya, sannan sana'a wadda aka yi ta cikin wato musamaha, cikin rangwame, sannan wato raba ganimar yaƙi, shi ma tana daga cikin halal. Sannan gado, abin da ka gada daga mamacinka wanda yake kusa da kai ya tara, kai kuma ka gada, to wannan ba a dubawa, kai dai halaka karɓa kawai, shi koda da haram ya tattara ta, kai babu ruwanka. To malamai sun yi wannan magana. Sannan sai ruwa wanda yake tsatsafowa ko ruwa da yake gudana, duk wannan halal ne. Sai tsirran ƙasa inda babu na kowa, wannan halal ne. Sannan sai kyauta idan aka baka daga mutumin kirki, shine abin da aka ce akwai magana a nan. Kyauta idan an baka, musamman a wannan zamani, kada ka tambaya daga ina aka samu, kamar yadda karatunmu na yau akan haka zai magana. Sannan suka ce yana daga cikin tsantsar halal, mutumin da ya shiga cikin ibtila'i da wahala, ya roƙi wani abu ba dan ya tara ba, dan ya biya buƙatarsa, aka bashi sadaka ko kyauta, to wannan wato wani abu ne wanda an yi ane masa kyakkyawan zaton halali ne wannan abu. Sannan inda malam zai tashi da mu a yau, ya ce qala ba'dhum, sashin malamai sun ce, shine a nan nake cewa wannan qala ba'dhum din ji almakanu, an zo gurin, an zo inda a zamaninmu ne waɗannan abubuwa suke. Yace wa yajibu alal mukallafi talabul halali almuttafaqi alaihi inda ahlil ilmi. Yace wajibi ne akan baligi, wajibi ne akan baligi ya nemi halal, halal din da aka yi ittifaqi a kansa, wato a gurin ahalin ilimi. Kaga a nan ya sake mayar da mu magana ce ta ahalin ilimi, duk abin da ya taso malamai ake tambaya, ba inna rududu ba. Kuma malaman masana masu tsoron Allah wanda suna ba da fatawa ne ba don buƙatar kansu ba, a'a suna duba kallon halittar Allah ne, suna duba kuma haƙƙin Allah. Wato abin da aka yi tufaki akan wato a kansa a gurin malamai. Fa in lam yajid Idan mutum bai samu wanda malamai suka yi ittifaki wannan abin halal ba ne, wato halal ɗin tana nema ta shiga rububi ba a san ta ba, saboda zamani ya yi kunci, sai ce falmuttafaqu alaihi fil mazhabi, to ya nemi abin da mazhabarsa ta yi ittifaqin halal ne. Yanzu sai ya ƙyale maganar kunzumin malaman duniya, sai ya ɗauki abin da mazhabarsa ta yi ittifaqi halal ne. Kaga an sako ƙasa kenan, saboda yanayi na shiga zarura ta ɗan adam. Sai ce ya nemi abin da mazhaba ta yi ittifaqi. Sai ce fa in lam yaji, malamai ne ba suke magana, to in bai samu abin da mazhaba ta yi ittifaqi a kai ba, ya ce fal yajtahid fi ma'rifati asali ma yasri, kawai yayi ƙoƙari ya sai abin da zai saya, abin da zai saya a kasuwa kawai ya gan shi, in ya tabbatar shi yana ganin cewa wannan abin ya san halal ne. Kaga inda ka samu abin kenan, a inda ka samu abin, inda ka samu abin sai ka saya kawai. Fa in ta'azzara, idan ku abu ya gagara, haram ta yi yawa a zamani, cuwa-cuwa ta yi yawa, da cutar mutane da damfara da babbakiya, fa shira'ul khubz aula, to mutum je ya sai gurasa ko burodi ko waina kawai a gurin wanda ya saya. Ai ina ruwanka da wanda ya noma geran ko geran sata ne, tunda waina kai dai a gurin mai, yanzu kawai ka kaddara kawai kana gurin mai waina, ba ruwanka. Ta je kasuwa dai ta sai gero kawai a gurin wanda sun saya ɗin nan, geran sata ne ko wanda suka ɗebo daga gonar su na sata ne, kai dai yanzu ka kaddara a gurin mai waina halal zaka saya. Ai ta ka sani wancan ta yanda ya biyo, ta yanda ya biyo, kawai ba ruwanka, ka sai waina kawai a gurin mai waina, ko gurasa a gurin mai gurasa, ko burodi a gurin mai burodi. Yace sayan gurasa wadda take bugaggiya ko waina wadda take soyayya aula min shirai da ya fi aje a ce ka sai gari. Wato abin da malamai suke nunawa a nan, a duk inda abin ya je, duk inda abin ya je to shine mafi sauƙi. Inda aka tsinci abin, inda ka ci karo da abin, shi ya fi sauƙi. Wato wanda zai je can gona ya sayo abu ya fi shiga kallon haɗarin abin, wala Allah na cuwa-cuwa ne. Wanda zai saye shi a kasuwa ya fi samun sauƙi a gurin tantance shi a halal ne ko haram ne fiye da wanda ya je gona. Wanda ya je kanti kuma ya saya ya fi samun sauƙin rage masa zafin haramci in na haram ɗin ne fiye da wanda ya je kasuwa ya saya. Wanda ya je gurin wanda ya yi amfani da abin ya kamar mai koko ko mai kunu ko mai wani abu, ya fi sauƙin cewar abin ya fi halarci fiye da in an je an siyo a shago. Wato a inda ka samu abu a nan za a yi ma hukunci. Wannan fa magana malamai ce, kuma su malamai su ne magada annabawa. Shine wa shira'u da yake aula min shira'il qamisi. Yace kuma to daga nan idan baka samu bugaggen abu, gurasa ko waina ko abin da yake a gurin mai sarrafa ba, to ka je ka sai garin, shi yafi kusa da halal fiye da sayan tsabar alkama ko tsabar gero ko tsabar dawa. Ina fata an fahimci abin da malam yake nufi. Yawa, ala ayi halin inda ka tsinci abu suke nufi, ma'ana inda ka ci karo da wannan abu. Wa shira'ul qamhi, to amma kuma sayar ƙwayoyin alkama ko ƙwayoyin abin saya shi yafi kusa da halal daga sayansa daga gona, kuma shi yafi sauƙi daga gona. Ana fata fahimci wannan fakiwa. Yawa, yanzu kawai ka tsinci abu inda ka tsinta kawai ka saya, bakin ka alaikum. Shine wa fi jawabi su'ali an illa asalihi qawlani. Malamai suka ce wai ya wajabta idan zaka sai abu sai ka tambayi asalinsa, daga ina yake, waye ya kawo shi, daga yaya aka yaya aka. Suka ce kaulani, malamai sun yi da a'a. Kaga ko sabanin malamai ai rahama al'umma manzo Allah ce. Tunda za ka ce da abin da zaka saya sai ka tambaya, an hada ka da aiki. Duk abin da zaka tambaya sai ka tambayi asalinsa, daga ina yake, an hada ka da aiki. Su ko al'umma ta manzo Allah rahama ake nema musu, domin idan wahala ce wahala, in ma baka ba mutane sauƙi da dogaranka da Allah da manzo Allah ba, za su nema kansa saukin da su a cikin rashin sani ma za su yi aikin. Shine abin da malam yake kawowa. Yace malam Fakihani mai sharhin nan na risala, shi ne ya ce la yan baki al yawma, ya ce kai mu ba a fatawan mu a yau, zamanin sa fa kenan, to mu kuma a yau a Najeriya a yau kuma a yanzu, ko ba haka ba ne, a bana a yanzu, ka san ai bara kamar tafi bana saukin abinci, Ko ba haka ba ne? Bara ta fi sauƙin abinci. Tunda bara ba sai shinkafa naira dubu da ɗari nawa ce ma? Da 500 ce ko da nawa? Da 600. Ku ne magidan tari. Eh, bara an saya haka ne? To shi malam Bakiyani ya ce a yau a zamanin sa, to mu kuma sai mu ce a yau aikin yayi karanci, kasuwa ta tsaya, corona ta yi raga-raga da kasuwa, magidanta sun kunyata, tun suna yi wa mata su zille ya ke haƙuri ina zuwa, sai da ya fito ke fa babu. Allah ya kiyaye mu. Sai ya ce a yau, mu kuma sai mu ce a yau. Abinda Fakihani ce la yan bayyal yawma an yus'ala an asali shay, mu dai a yau bata kamata, bai kamata ma ka tambayi asalin abu ba. In ka gan shi a inda ka ci, in za ka ci ka ci, in ba za ka ci ba ka bar gurin, kar ai tambaya. Ai Allah ya ce ya walladina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Duk da yake akwai asbabun nuzulin ayar, amma dai abin zai iya juyawa a ba da fatawa da al'ibratu bi umumin lafazi. Abin da ba kya ne faɗa kenan, ba kara tambayi asalin abu a yanzu. Fa innal usula fi fasad, domin a cikin asali akwai ɓaci. To idan ka tambaya wasu kan fasaduwa, sai hukuncin asalin ne biyo abin da kai tambaya. Bal bari dai kawai abin da mutum zai yi yanzu, jama'a muƙaddara yau muke magana kawai, ba ma magana zamanin Imam al-Fakihani ba. An yi akuza shay'a ala zahirin shari'a, mutum ya karɓi abu za zahirin shari'a kawai, aula shi yafi lahu gare shi mutum min an yas'ala, da a ce ya tambaya an shay'in daga wani abu, fa ya ta'ayyana lahu tarimu, daga nan kuma sai abin ya zo ya zama haramun gare ka. Dan da yawa kana cikin cin abu liga liga liga, sai ka zurfafa wa kanka, dole sai ka tambaya. To sai akwai masu irin wannan, su zurfafa tambaya, daga ƙarshe abin kuma ya zama haramun, kuma ba za su iya barin kuma abin ba. To da baka tambaya ba da yafi sauƙi, da baka tambaya ba da abin ya fi sauƙi. Dan da yawa wata tambaya in ka zuba ba zai zo ka ɗaure kanka kawai abin ashe haramun ne. Yace to kaga, to barin abin shi ya barin tambayar ita fa sauƙi. Da Allah da so ake maganan nan, da mu ake maganan nan ne yanzu. Dan yanzu ka ɗauko kitabul biyu'a, wato hukunce-hukuncen kasuwanci, za ka tara mutum 100, da wuya ka fitar da mutum 10 wanda sun san hukuncin shari'ar kasuwanci a cikin addinin musulunci, kuma musulman ba. To ya kuma wanda ba musulman ba? To a irin wannan zamani sai ce to rashin tambayar shine yafi, domin in ka tambaya to sai abin da ya ƙarshe ya zama ma haramun. To huwa al-arfaqu bin nasi, ya ce wannan shine fa yafi dacewa da mutane a zamani na, in ji wa, in ji Fakihani a zamanin sa, to mu kuma a zamanin mu kenan. La qaula man qala al halalu ma ulima aslu, ya ce kyala maganar wanda yake cewa ai ita halal wacce aka san abin da ka san asalin sa shi yake kira halal. A yanzu wani abu zaka nemo asalin sa? Wala Allah gonar da aka noma abin ma shi kansa mai gonar wawashe wa ƴan uwansa mata yi. Ka san a da ba a raban gado da mata. A da kafin zuwan Khalifa Sanusi Muhammadu na farko, ga shi ko Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lizzakari misala yusikumullahu fi auladikum. Al aulad ta yi istimali daga mazan hammata, amma wallahi muna a ƙasar Hausa kafin zuwa sarki Sanusi na farko, ba na biyu ba, shi ya zo ya jajirce kamar yadda wannan jikan nasa ya zo da jajircewa ba tsoron nan. Haka Halifa Sanusi fa na farko ya zo ce wallahi sai an dinga raba gado da mata. Amma da mata an yi mutu, yan uwansu maza su suke mallake gonakinsu da duk abin da babansu ya bari. Wallahi ba a ba mata gado a ƙasar Hausa da. Sai da Halifa Sanusi ya zo ya ce sai an kawo, ya duba Alƙur'ani. Shi sa Shehu Mati ne yake cewa makalifa kanunin ana shari'a haidin. Khalifa Muhammadu Sanusi ya saba wa duk abin da ya saba wa shari'ar Allah. Ka gaya kowa wannan a ƙasar Hausa da ba a raban gado da mata. Muhammadu Sanusi sarki na farko shi ya kawo cewa lalle sai an dawo da wannan rabon gada. Allah ya jaddada masa rahama. To yanzu in ka bi irin wannan diddigin kace sai ka bi asali. Wai da Allah geron nan da aka noma wannan gonar asali ta mai gonar ce ko ta kanwarsa ce ko ta yayansa ce? Ta ce ai asali sai ɗan uwansa ce mata ya handa mai. To kaga shi kenan kai geron gonar ya zama haramun a gare ka. Amma ni ba ni ba ni tunda ni ba zan tambaya ba. Tunda ban tambaya ba. Ina abin da malai yake faɗa. An gane? Yace ka ƙyale maganar da wanda ka ƙyale fatawar wanda ya ce wai ita halar sai an je an nemo asalinta.
Kala yake cewa wallazi indi fi haza zamani, wai ne ya ce ni ba abin da na fahimta a zamani na. Kaga kenan fatawa sai ka san zamanin ka, ko ba haka ba? Allah ya saka wa Shehu Ibrahim da alheri. Shi sa ya zama wato gagarau a wannan a zamanin nasa, kuma har yanzu fatawoyinsa ne. Sai ya lakanci zamanin sa a lokacin da wasu malamai suna can ƙarƙashin loko a cikin buzu a kwance, ba su san duniya ba, su san halin da ake ciki ba. Kawai wani ma sai ce fito kai yaki. Bayan a lokacin tura suna da igwa igwa da kayan kashe mutane, kai zai ce kawai ai baka yadda ba, duk inda ba a tsayar da dokar Allah ba fito kai yaki. To daga ƙarshe sai ka ba kai za ka tsayar da dokar ba, kai za a tsayar da dokar a kai ka lahira, saboda baka san zamanin ka ba. Shi ne yake cewa wallazi indi fi hadha zamani anna man akaza kadar da yake kai ni fa ni a guri na, ni a fahimta ta a zamani na, inji Fakihani. To ni ma kenan a zamani na. Fakihani ya ce man akaza qadarar darurati li nafsihi wa iyali min ghairi sarafin wala ziyadatin alama ya taji lam yakun haraman wala shubha. Yace duk mutumin da a yanzu in ji shi a zamanin sa, to mu kuma mu kadara yanzu, duk mutumin da ya je ya ɗebi wani abincin rayuwa ya ci ya ƙoshi da shi da iyalansa, ba wai dan ya ajiye ba, gwargwadon yadda ya ci ya ƙoshi ya halatta, ko a ina ne, ko a ina ne, eh, ko a ina ne. Mutum ya ji dugu-dugu, zai ji zai mutu, shiga gonan mutane da masara ya ɓaɓɓalla daidai ran da za a dafa a yau. Wani zai ce to wannan ya halatta haramun ne? A'a, maganan malamai ce. In dai ka san gidanka babu kuma ba ka nema ba, ya kamata a yi dagiya ko? Kada mutum ce to yanzu ya samu mafaka. A mutum ya buga ya buga kayan sayarwar nasa ya fito ba a saya ba, ya fito ya kasa yanda ya kasa haka ya kwashe, yau gobe jibi yanda ya kasa ya ji zai mutu kawai. Idan Allah ya sa ya ci karo da kayan wasu inda ba za ta tashi ba, ya ɗiba a je a yi girkin yau, ya halatta. In ji ni, in ji malamai, ko ba haka ba ne? Yawwa, dama mai jiya ya gaya ma wannan tun a farko. Za mu maimaita, ya ce wallazi indi fi hadha zaman man akaza qadara darurati li nafsihi wa iyalihi min ghairi sarafin, ba tare da yayi barna ba, wala ziyadatin alama ya tashi, kuma bai kara gwargwadon bukatarsa ba. Kaddara mutum kwano ɗaya ne yake ciyar da shi na gari a gida, ya buga ya buga, iyalan suna ta kuka tun za su ci abinci ba, zai ga za su wune kwana ba su ci abinci ba. Ya ga inda zai samu ɗan sarar na bayye na garin kwano ɗaya ya dumbuza. An gane yayi? To idan ba kuɗin cefa ne fa, sai ina za a yi? To sai ɗan ɗebi kwano biyu kenan. Ko sai ɗan ɗebi kwano biyu. Idan ya ɗebi kwano biyu sai je ya sayar da kwano ɗaya. Kai wani yaro yana kallo na, sai yau makarantar nan ko sata ake koyarwa ne? Wallahi ba sata ba ce yaro, kai mana abuwa karatu ne gangaro haka. To tun da aka ce ma a ci mushe, akwai inda za a je kuna tafiya da mutum yunwa ta kama ka kuma ya hana an kafi karfinsa, murɗe shi ka kwata. Zai za a zo gurin ka murɗe shi ka kwata. Allah sa yunwa ba ta raga-raga da kai bai ƙara saka. To shine ne abin da Imam al-Fakihani yake faɗa ana. Yace gwargwadon iko ba da barna ba. Lam yakun haraman, wannan ba haramun ba ne, wala shubhatan, kuma ba shubha bace, halacce. An gane yayi. Shine nace wannan ita ce mafita fa a zamanin mu ne yau, domin al'umma ma ba ka nema masa mafita ba, wallahi sai su nemi tasu. Eh, to Allah azata mu da halal. Allah ya azata mu da halal. Sai gaba ya ce wa kada kana da Qasim bin Muhammad, Qasim dan Muhammad, Muhammad dan Sayyidina Abubakar. Wannan Qasim din jikan Sayyidina Abubakar ne. Jikan Sayyidina Abubakar ne ya ce law kanat ad-dunya haramul lama kana buddun min al-aishi. Ai da duniya da zaka zo yanzu ka ce komai ma haramun ne. Da zaka zo kalli duniya ka ce ai gaba ɗaya komai ma haramun ne, ko duk ba na Allah, ko a yanzu ai ba na, ai ba halal kwata kwata, to za fa a rayu kuma da wannan haramun da kake da haram ne a kanta za a rayu. Gara ma ka sauƙaƙa fatawa. Dan kace duk komai yanzu haramun ne, to kai ma haramun ne. Dan kai ma zaka ci, zaka sha, zaka yi sutura, haka ne? Ka kai ma ka rayu akan haramun. Yace ba makawa sai an ci a rayuwa. Ala tara annahu yahillu akalul maitati, yanzu baka ga cewa cin macece, cin na mushe ya halatta ba ma, wa malul gairi, Da dukiyar wani ta halatta ka ci lil mutsari ga wanda ya buƙatu, wanda ya buƙatu ya halatta ci dukiyar wani. Amma ya zama ba ci ma zaune ba ne shi asalinsa, ya buga ya buga ne bai samu ba. Dole mu dinga ɗaure wannan dan kada mu ba ƙasar nahiyar mu damar su sake kwantawa, ko ba haka ba? Shine ala tafsilin fi, amma malamai sun yi tafsili ɗaya bayan ɗaya. A ci mushe, ballantana wai kana tafiya da karanka, ba ka samu mushe ba ka ji za ka mutu, kuma da yar ashanarka a hannunka, da yar wukarka, ka buga ka buga, ba abincin gonar wasu, ba rogo wanda za ka kula, ba makani da za ka kula ta wasu, ba dankali, ba komai a daji, yunwa ta dame ka, daga kai sai karanka dan farauta. To ga abinci, dan na kare ka buga masa wuka kawai ka gasa ka cinye. Ina karan ina cinye, ta mutuwa za ka sai alade haka, eh, ballantana ka gamu da mushe. Abin da aka haramta ci kawai naman mutum, naman mutum ba za ka kuna tafiya da mutum 10 sun ji yunwa, ce bari su buge ɗaya su koma su tara su ci su koshi. To in yunwa ta kai yunwa, ai za su sake buge ɗaya su koma su takwas. In tafiya ce tafiya an suka zama rubi, wanda ya fi ƙarfin wani shi zai ƙarasa ɗaya. To bai halatta a ci naman mutum ba, baya halatta. Mun yi wannan magana a baya a cikin littattafan baƙi. An gane yayi a inda malamai suka yi magana. To idan mutumin ya mutu ba, mutuwa ya mutuwa ta Allah ta annabi, yunwa ta kashe sauran, sa ci gawar ba su suka kashe ba, Allah ne ya kashe shi. Sa ci gawar dan uwansu dan su rayu, malamai suka ce eh, suka ce a'a. Eh, nan kaulani ne, amma ittifaki da ransa su kashe shi dan su rayu ba za su yi ba. Amma ikitilafi ya riga ya mutu, sa ci dan su rayu su ƙara sagari. Kai, Allah ya kare mu da wannan shiga bala'i. Wato komai ba a shari'a sai an ma dalla dalla dan kakkai ɗebi da kanka. Na'am, Kasim dan Muhammad ya ce bai ga mutum ya ce yana cin mushe ba ma da dukiyar wani, amma abu za ta fasili fa ma zannaku bi ma zahirul ibaha. To me ma tunaninka da asalin sa? Wani ya ci mushe mun faɗa, wani ya danna kare ya cinye dai halal. To me tunaninka da mutumin da zai mutu kuma ya ga kwanan gari ba nasa ba? To nan ma halal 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 halal. Ko kuwa ko kuma kawai yana tafiya ga yunwa ta da mai ga iyalai, sai dan buhun nan dan shinkafa ya faɗo daga wata mota. Ta zai kai ku zai ma kun yadda shinkafa da Allah gafara da kai gaba. Ka gane? Wai masu kurkura sun ci kosa da bawa ne shinkafa daga wata malam gidanka an kwana an wuni ba a ci ba. Kawai kana cikin tafiya titi sai dan buhun shinkafa ya faɗo fab a gabanka. Daman fita kai ka rasa inda zaka. Sai ka bi su, kai kun yadda buhun shinkafa ku. A ɗauki buhun shinkafa ya gida. Karatu ne. Ko ba gane ba? Yanzu wancan dokar ta shekara guda da aka ce a cikiya ba soke ta aka yi ba. Ana ba da fatawa ne gwargwadon wa kake ba fatawa, a wani zamani kake ba. To a yanzu mutanen Najeriya a wannan ajin ake. A yanzu a wannan yanayin ake. Damuna ce fa kusa, kaka ta kusa, amma har yanzu kiɗan general ake karɓa sama da ƙasa. Kiɗa ake karɓa, ko ba sa karɓa kiɗan? Shine fama Qasim dan Muhammad ya ce fa ma zannuka bi ma zahiruhu aliba. Wannan fa jikan sai na Abubakar ne yake maganan nan. Ba fa ba magana ba fa ta yanzu bace. Ba fa ta yanzu bace. Shekara 1200 ko da wajen 300 ma ake ma wannan fatawa. To ya yanzu? To ya yanzu? Wa hadha la yakadu yaktalu fihi al-yawma. Yace to ni fa a yau ni ban san cewar ai saɓani a yau akan sa. Kaji a zamanin shi fa ni da ya kawo wannan magana. Yace ni a yau zamanin na ban san wani malami da zai zo min itirazi ya kalubalance ni ce ba haka ba. To ballantana mu kuma a yanzu. Yanzu kawai malami ka san Hausa sun ce ƙaramin sani hukumi ne. Da yawa mutum sai ya san dan abu saboda zafin addini sai ya zo gaba ɗaya kwandem ɗinku gaba ɗaya. Ai kaza haramu ne, ai yanzu kwanan can wata wata ake ban wani ya da ya je karatu na wuri ya ce wai a yanzu kwata kwata ba muminai. A yanzu gaba ɗaya ba mumini. To shine dai ba mumini ba. Amma al'umma manzo Allah ta fi gaban haka kace ba muminai. Cike take da muminai. Yanzu wanda ya haka zaka ce ba mumini ba ne, shi kuma ya dogara da shari'a. Sai ya je sabon da kake ganin shi ba ta shi halayya ci. Shine inda haka lamu Ibnu Naji, Ibnu Naji a cikin abin da ya kawo wannan ƙarshen maganarsa ta a cikin ƙarshen maganarsa kenan a cikin wancan littafi Kitabul Badi ya ce wanda muka fara magana tun shekaran jiya. Sai ina Wannan gani gashi da mun so mu ga ƙarshen wannan baiti mu ɗora akan na 84, gashi nan da Hausa. Yace ka sani ya kai ɗan uwana, Allah ya datar da mu da kai. Shi ita fa neman halal ma da ka sani ta bambanta, a ina kake neman halal, a wane gari kake yi, garuruwa suna da bambanci. Sai ya ce neman halal a wani garin ta fito wani garin daraja. Ai Hassan al-Basri ya kawo a cikin littafinsa Qurratul Ainaini, a cikin littafin da ya a cikin falalar Makka da Madina, a cikin risalan nan da ya wa ɗan Anas Ar-Ramadi, da ya zo maganar ɓangaren Makka da zauna da zama a garin Makka, sai magana yake cewa akwai sahabin da ya niyyar hijira ya bar Makka ya tafi Yemen. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da wannan sahabi, a'a kai zamanka, ita Makka ai arziki ce, fita daga gare ta shakawa ce, ka tabbata a Makka a gurinka. Na hana ka da ka fita daga garin Makka, ko ka zo kana raki da abin da Allah ya ajiye a cikin arzikin Makka, domin raki a garin Makka aikin shaidan ne, kar ka bar garin Makka. Kaga kenan garin Makka mai daraja ne. Yace ina gaya maka, inji manzon Allah yake gaya sabinsa, hakika kai idan ka nemi halal gwargwadon sulai 2 na halali, to ya fi falala, ya fi alhairi da ka samu dirhami 2000, ya fi maka alhairi daga dirhami 2000. A cikin wannan magana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa su masu aikin hajji da masu zuwa umara tawagar Allah ce, idan sun roki Ubangiji Allah zai ba su, idan sun wato sun yi addu'a zai amsa musu, idan suka ciyar Allah zai mai musu da dukkanin dirhami ɗaya, sai ya mai musu da ninkinsa 700,000. A cikin wata ruwaya manzo Allah ta yi dirhami ɗaya ga wanda yake Alhaji a garin Makka ya ciyar ko mai umara ya ciyar, ladan dirhami ɗaya ya kai ladan dirhami 1,700,000. Manzo Allah ya ce na rantse da ubangijin da raina yake ikonsa, Allah kenan, babu wani mai labbaik Allahumma labbaik da zai faɗa ko mai Allahu akbar da zai yi Allahu akbar, sai dukkanin kaunu sun yi kwarmato da wannan kabbara tasa ko talili nasa har ƙarƙashin ƙasar ƙasa saboda albarkar Makka. Sai wani mutum yake tambayar manzon Allah, wannan da Hausa muke kawo saboda lokaci. Sai wani mutum yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan irin ninkin ba ninkin ya Rasulullahi, yaya lamarin nan yake? Sai manzon Allah ya ce na rantse da Allah wanda raina ke ikonsa, ciyarwar da mai aikin Makka zai yi a cikin garin Makka, ciyarwar da zai yi Allah zai mayan masa da 700,000 tun a nan gidan duniya, Allah zai ninka masa alhairin wannan ciyarwa sau 700,000, miliyan ɗayan kuma an ajiye masa ladansa sai a lahira. Dan da ya ce ciyarwa dirhami ɗaya za a bashi wato kwatankwacin lada 1,700,000 in ba a Makkan ne ba. Kaga a ce kenan aikin alhairi a wani garin ya fi alhairi a wani garin. Sannan kuma ɗaya ɓangaren ma haka yake, ita makan mutum ya je aikin ɓarna nan ma ninninka masa yake. Allah ya kare mu. Ce wallazi nafsi biyadi, ina rantse da wanda raina ke ikonsa, dirhami ɗaya da aka ciyar da shi a garin Makka la asqalu min jabalikum haza, ya fi nauyin daraja da girma fiye da wannan dutse naku. Shine manzon Allah sai ya nuni da dutsen Abi Qubaisin. Sai kuma wannan tattaunawa da aka yi a cikin waɗannan kwanaki ko waɗannan sati da wasu 'yan kwanaki akan wannan baiti na Shehu Ibrahim, lazim qiyamul layli jawi ma'ida akal halal sarfi aidan udda, a yau ta zo ƙarshe. Kuma musamman a wannan fatawa da malamai suka kawo a wannan karatu namu na zangon ƙarshe, wato cewar wanda ya shiga cikin ƙangin wahala to wani hukuncin fa yakan yi sauƙi a kansa. To a yaya a zamaninmu aiki kake nema wani sai ya ce sai ka kawo wani abu, gado za a raba a wani gurin sai ka ba da wani abu za a raba muku gado. Makaranta ka gama certificate ɗin ko result ɗin da za a baka sai ka ɗan ba da wani, ko ba haka muke ba a yanzu? Al'umma sun gama karatun in karatun ne amma ba aiki, sai ka ba da kaza, sai ka ba da kaza. Wani ya yi ritaya haƙƙin nasa ya makale, ko ba sa nan da yawa 'yan pension ba a fitan musu da haƙoƙinsa ba, suna nan a zaune ga iyalai ga 'ya'ya ga komai, amma haƙƙin bai fita ba.
Cewa sai an ɗauko fayil ɗinka sai ka ba da kaza, wani zai ce ni da in ba da kaza gara in mutu. Bayar, ka bayar, iyakaci wanda ya cuce ka Allah zai saka ma. Ina fata a fahimta. Wani yana tambaya ne ce ai zamani ne sai da izawaka, bayan izawaka akwai iza kafa, bayan iza kafa akwai iza baka, bayan iza baka akwai iza haka. Wannan zamanin sai ka san iza iza kala huɗu. An gane yayi. Akwai inda izawaka, ma ma'ana izawaka addu'a. Ita ce farko addu'a, ko ba gaba? Addu'a ita ce izawaka. Duk wata addu'a da nau'inta, addu'a warida daga Allah, daga manzon Allah, daga bayin Allah, addu'a. Sannan in kai addu'a ba sai ka tashi ba ka nema? To ita iza kafa kenan. Idan inda zaka je ka nemi alfarmar a ɗauke ka aiki ne ko karbakinka, sunanta iza baka. Ka buga, ka buga, ka yi iza wakan, ka yi iza kafan, kuma ka yi iza bakan, ta gagara, to sai kai iza haka. Sai ka ji an ce fayil ɗin nan ku ɗauko shi, tun yaushe aka yi kaza kaza ne, na ga yaƙin kai fita. To a wannan zamanin ake. Amma yanzu idan ka ɗauki fatawa tsohuwar da aka yi wa duniya kwance, kace da yadda za ka sha wahala, saboda ba game da malamai ƙwararru ba. Mu a yanzu ko biliyan ka ba mu za mu tambaya inda ka samu ba. Eh, kaga wato la'anallahu rashi wal murtashi. To ga malamai masana manzan Allah yanda sun fi ka tsoron Allah. Su da suka yi wannan fatawa ba fa dan suna cin haramun suka yi wannan fatawa ba, a fahimta. Ba dan suna cin ta suka faɗi wannan fatawa ba. Sam sam ba dan suna cin haram ba, kun ba dan sun halatta haram ba, rayuwarka aka kalla ala gafarta malam. Da nan a nan ƙasar Hausa ai ba a shiga aikin ɗan sanda da yawa. Ko ana shiga ne? Ai ba a shiga aikin ɗan sanda da yawa. Yanzu ba. Sai ka ba da kuɗi. Wani ma ya ba da kuɗin ya bayar, ya bayar, har yanzu bai shigan ba kuma ba da masa da kuɗin ba. To sarki goma zamani goma ya danganta da zamanin da kake. Wannan fa shine ilimi ɗan uwa. Yawa, wannan shine ilimi. Yanzu fama-famai nawa ka cike ba su dawo ba. A nan gidauniyar zawiya fama-famai nawa ta cike har yanzu ba tsumi ba labari. Kuma asalin fama-fama ba na ƙarya ba ne. Kawai abu ne zai zo. Yanzu kwanan nan kai kake gaya min shekaran jiya, haƙƙin ku ne zai fito daga gwamnati 50,000 50,000 za a bayar, amma jami'an sun ce sai dai su daɓi 30,000 30,000 su ba ku 20 20. Ba ka gaya mana ba? Sai ka gaya min ai. Shekaran jiya ne ko jiya ne? Da kai aka je ma shi. 50,000 ne, wai saboda ana ganin gwamnati taimaka ma za ta yi. Su jami'an gwamnati ta ɗora su amana. Amana. Ku yi haƙuri jami'ai, ba faɗan ku zai ba, amma an gwamnati ta ji wannan karatun ta ce a ina ne, wallahi za mu kawo su a gurin ku. Wallahi har gurin ku, har gurin za mu, annan za mu kawo. Salamu alaikum. Ku ne. Yanzu banda cuta za a yi gwamnati ta ba mutum 50,000. Ka ce kai oga da mamusau sai ka daɗe 30. 30 da, sun yi ba mu sani ba ku gaje. 33. Ka ba mutum 20. Ba fa naka ba ne, na gwamnati ne. Ta taimaka. To a irin wannan lokacin kai kace ai kai kawai zaka Allah isa kai na a'a. Eh Allah ya isa, amma gwargwadon dabararka da ƙarfinka kai dan ka fita da haƙƙinka. Me nace muku? Ina fa nesa a lokacin da kake gaya mun. Nace ku karɓi 20 ɗin, duk yanda aka sai da kare yayi kuɗi. Ai haka na faɗa. Saboda haka irin wannan zamani da muke ciki, wallahi tallahi al'umma suna da buƙatar irin wannan karatun daga malamai. Amma mutane su dage da neman halal ɗin, an buga, an buga taƙi, shiga mutashabihu. Mutashabihun an buga, an buga, an buga, kayi bakin da zaka yi. To, eh? Ai damuna ce yanzu, yunwa ta yunwa ko tafasa ka dafa ka ci, inda rani ne fa. Ƙasa za ka kwakwala ka ci. To Allah ya tsarkake mu, Allah ya azurta mu da halal shine matakin farko. Allah ya azurta mu da halal kuma ya ba mu kana'a dan alfarman manzon Allah. Lambar wayan nan wanda muke bayarwa 070 36 23 27 21. Muna bayarwa ne dan tambaya Ko zakkarar da mu wasu abubuwa da muka manta, ko a yi mana nasiha cikin abin da ake ganin ba daidai muke ba. Mu muna karɓar nasiha, domin mun ga kusuri na rashin irin wannan ba da shawarwari guraren da ana so a ba da shawarwari baka samu damar bayarwa ba ko ba za a karɓa ba. To mun baiwa duk al'umma masu bin mu a waɗannan karatuka, wanda suke kallon mu kai tsaye, da wanda za su kalle mu nan gaba, da wanda za su ji mu nan gaba, da wanda suke jin mu a nan, suke jin mu a yanzu, mu mun ba da dama ake ba mu shawara cikin abubuwan da aka ga muna yin kuskure. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.